To fa yau ake yin ta. Yanzu yanzu nan Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa akwai fa gagarumar matsala a zaɓen na 2027, inda ya bayyana cewa fa idan har Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai dawo cikin tafiyarsa ba, to fa akwai gagarumar matsala, inda wasu da suke ta cewa wannan matsala za ta biyo baya ne idan har wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai haɗe da jam'iyyar APC ba. Jam'iyyar APC duk da dai akwai mulki a hannunta, amma fa ita da kanta ta san da cewa akwai gagarumar ƙura a zaɓen 2027, inda wasu da suke ganin cewa ya kamata a ce zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya san dukkanin yadda zai yi domin wajen ganin cewa ya dawo da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cikin tafiyarsa. Wasu kuma da sun bayyana cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine fa yake koma cikin tafiyar, domin zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a koda yaushe fa yana mai kasancewa cikin zawarcinsa, ma'ana yana matuƙar buƙatarsa a cikin tafiyar, amma kuma shi fa har yanzu ya kasa cewa komai, inda ko babu komai idan ya bayyana abin da yake ransa, mutane da yawa za su fuskanci halin da suke ciki, musamman ma game da yanayin cewa inda idan ba ku manta ba akwai fa 'yan takarkaru da yawa inda suka koma sabuwar jam'iyya, wasu kuma suka koma jam'iyyar APC, inda wasu kuma suka koma jam'iyyar PDP. Amma shi kuwa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso har yanzu bai ce komai ba, ma'ana bai bayyana ra'ayinsa game da abubuwan da suke faruwa ba. Ita kuwa muka ce za mu garzaya ɓangaren malinta, akwai wani sheshin malami inda a yanzu dai duk Najeriya babu malami kamar sa, domin iya shi kaɗai ne yake fitowa Najeriya yake faɗar gaskiya, musamman ma game da ayyukan da 'yan siyasa Najeriya suke yi, inda yake fitowa fili yake faɗar gaskiya tsakaninsa da Allah ba tare da tsoro, ba tare da fargaba ba, ko ba tare da sanin cewa za su iya wulaƙanta ko su kai ko su ɓatar da shi ba. Amma a hakan ya ce shi fa aikin Allah yake yi, kuma babu abin da zai sa yake yin aikin Allah. Ta haka bari mu samu ku kaɗan daga cikin wani ɗan guntun bidiyo da muka samu wanda za ku ji irin kalaman da yake furtawa, wanda iya shi kadai za ku yanke hukunci wanda cewa da kamar a ce ana samun malamai irinsa, ai da Najeriya da ba haka ba.
Duk uban da ya ce an tsare mu, Allah ya tsine masa albarka. Da wanda ya tsaron, da waɗanda aka turo tsaron, da masu faɗin sun tsare, duk wanda ya karya Allah ya tsine mai albarka. Wanda bai ce abin ba shi ma Allah ya hada hadda shi. A cikin jihar mu ta Kaduna fa, a wannan jihar aka yi taro, ministan tsaro Badaru, former gwamnan jihar Jigawa, ya tashi ya ce wai alkawarin da mutumin nan ya ɗauka, wai an samu tsaro a arewacin Najeriya. Ya Allah, ka tsayi da mu da shi a gaban Allah ranar alkiyama, ya maimaita wannan maganar a gaban Allah idan alkiyama ta tsayi. Babu ranar da rana za ta fito ta faɗi a arewacin Najeriya sai an kashe mu, amma ka fito saboda tsabar ƙarya da yaudara da hayinci da kiyaye kujerar da babu tabbas a kanta. Ko yau ɗin nan kafin ai sallar isha'i Allah ya ga dama za a iya sauke ka, kuma babu abin da ya faru. Kai ke jin yaran mu, kai ke kusa da mu, kai ne muke tunanin namu, kuma kai ne Faisal dan wajen Zubairu na ƙofar Mazugal mai kunno ƙarya kana ba da labarin cewa an samu tsaro. Allah ya tsine wa mai ƙarya.
Wannan shine kaɗan daga cikin maganganun da malamin ya faɗa. Sai dai wasu da suna ta cewa fa da kamar a ce za a samu malamai irinsa, a misali da kamar a ce za a samu Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ragowar malamai waɗanda za su dinga fitowa fili suna faɗa gaskiya, ai da an samu ci gaba sosai a faɗin Najeriya. Sai dai mafi yawancin malaman na arewacin Najeriya babu fa abin da suke kiwo illa kiwon aljihunsu, domin suna matuƙar jin tsoron wato 'yan siyasa fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Domin da kamar a ce suna jin tsoron Allah fiye da yadda suke jin tsoron 'yan siyasa, ai da ko babu komai za su dinga fitowa social media da huɗuba a masallaci suna faɗar gaskiya game da irin abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren rashin tsaro da ake matuƙar fuskanta a yanzu a wannan lokacin. Mutane da yawa suna ta addu'a cewa a yanzu fa a samu malamai irin waɗannan.
Duk uban da ya ce an tsare mu, Allah ya tsine masa albarka. Da wanda ya tsaron, da waɗanda aka turo tsaron, da masu faɗin sun tsare, duk wanda ya karya Allah ya tsine mai albarka. Wanda bai ce abin ba shi ma Allah ya hada hadda shi. A cikin jihar mu ta Kaduna fa, a wannan jihar aka yi taro, ministan tsaro Badaru, former gwamnan jihar Jigawa, ya tashi ya ce wai alkawarin da mutumin nan ya ɗauka, wai an samu tsaro a arewacin Najeriya. Ya Allah, ka tsayi da mu da shi a gaban Allah ranar alkiyama, ya maimaita wannan maganar a gaban Allah idan alkiyama ta tsayi. Babu ranar da rana za ta fito ta faɗi a arewacin Najeriya sai an kashe mu, amma ka fito saboda tsabar ƙarya da yaudara da hayinci Da kiyaye kujerar da babu tabbas a kanta. Ko yau ɗin nan kafin ai sallar isha'i Allah ya ga dama za a iya sauke ka, kuma babu abin da ya faru. Kai ke jin yaran mu, kai ke kusa da mu, kai ne muke tunanin namu, kuma kai ne Faisal dan wajen Zubairu na Kofar Mazugal mai kunno ƙarya, kana ba da labarin cewa an samu tsaro. Allah ya tsine wa mai ƙarya.